Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 41. Cak shi ma ya tsayar da kukan da yake kamar wanda ya taɓu, ya kai hannun nashi kan fuskarta ya bubbuga ya ce, "Zara, Zara, Joel, Zara." Sai kuma can ya yi wani irin ihu kamar zai fasa donjet ɗin gabaki ɗaya. "Zara, Zara!" Ya ma kasa kiran nata saboda yadda ƙirjin shi ya buga, kawai ya sake ta ya gefe a soma shi ma warwas. Da sauri Otun ya ce, "Come out, doctor." Fitowa Dr. Imam ɗin yayi da ya ji komai da ya faru da kukan kuma Tobi ɗin. Otun ya ce, "Ɗauke ta ku bar ƙasanmu har abada. Direba is ready, zai kuma kai ku har airport. We can do that for you, just do that for you. Don mu nuna maka masarautarmu muna da kirki." Shiga ɗakin yayi yana kuma kallon fuskar Tobi da ko a mafarki ba zai manta ba, yaron da ya taimake shi. Tsawon tsawa Otun ɗin ya daka mashi ya ce, "I said carry her and leave this house for good." Da sauri ya cicciɓe ta ya ɗauke ta suka fice, har a lokacin yana waige-waigen Tobi a kwance a some. Motar da aka ajiye musu ya sa ta shi ma ya shiga sai airport. Yana zuwa, all he showing was ID card nashi na doctor. Ya biya kuɗin ticket aka ba shi wheelchair ya sa Fatima that was still unconscious. Karfe 6 dot jirgin su ya tashi, sun kuma isa Kano wajajen gab da isha'i. Yana isa ya tare taxi ya shigar da ita, ya bama wanda ya biyo su mai aiki a kuma airport ɗin wheelchair ɗin ya kuma tafi da shi. Har gaban gidan nasu taxi ya parking. Lokacin duka-duka bai fi minti 10 ta farka ba. Dan allurar is 6 hours ne. Ya biya taxi ya kuma ɗauke ta ya shiga cikin gidansu da ita. Ƙofar flat ɗinsu ya buɗe ya shiga da ita ciki da kuma sauri. Kunnen ƙannan shi duka na falo suna kuma kallo. Da wani irin sauri ya ce, "Rai Rai yana get, Rai yana get me a stethoscope daga ɗaki na, run." Da gudu ta fita. Ya ce, "Rama, get me ice." Sannan kuma ya kwantar da ita a ƙasa. Ya wurgar da komai na hannun nashi ganin 10 minutes ya wuce bata farka ba. In bai ta da ita ba za ta iya rasa rayuwarta gabaki ɗaya. Sannan ya nannaɗe hannun rigar nashi sama ya kalli Asma yake kuma tsaye da yake tsaye ya ce, "Fold this hand for me." Linke hannun rigar na ta linke mai hannun rigar ta yi. Sannan ya ɗaura hannun nashi akan kirjinta ya danne sau uku, babu motsi, bata farka ba. Da sauri ya fara, "No, no, Fatima, wake up, wake up." Yanda yake ihu yasa Ammi da ke sama tana hira da maman mijinta da ta iso yau daga UK ta ɗan zabura. Ta ce, "Granny, kamar muryan Imamu ne nake ji." Matar da aka kira da Granny, wacce kuma ta manyanta sosai amma kuɗi ya sa ba za ta taɓa ganewa ba. Ta haɗu sosai, tana sanye da glasses a idanunta, hannunta riƙe da supplement na diabetes. Ta ce, "Imamu kuwa? Fatima, wake up." Wannan karan a tare suka ji muryar tashi, hakan ya sa ita ma Granny ɗin ta tashi da sauri ita ma suka yi steps ɗin suka sauko ƙasa. Daidai Imam ya cire hannun shi daga kan ƙirjin nata ya koma jikin kujera ya zauna tare da dafa kanshi a hankali yana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cak Granny ɗin ta tsaya a stairs ɗin tana kallon Fatima what was lying there dead a gabanta kuma na faɗuwa sosai. Sai kuma a hankali ta kai hannunta kan glasses ɗin idanun nata ta cire ta kalle ta, sannan ta sake mai da glasses ɗin ta kalle ta ta ce, "Fatimatu Zara." Granny ta kira sunan da ƙarfi da ya sa dukkaninsu suka juyo suka kalle ta. Kafin a hankali ta bi ta gefen Ami ta sako daga bisa benen. Ta zo inda Fatima take a kwance a ƙasa ta tsugunna tana kallon ta yadda yarinyar ta yi, sannan ta juyo da kanta ta kalli dokta ɗin ta ce, "Imam, a ina ka san yarinyar nan ne? A ina ka samo ta?" Motsin da ta ji Fatima ta yi ya sa da saurinta ta kalle ta. Rayyana ce ta ce, "Yaya, ta yi motsi." Da sauri ya zo wajen ya sake maida stethoscope ɗin shi a kunne ya kuma ɗura a kan ƙirjin nata. Jin heart ɗinta na beating ya sanya ya lumshe ido tare da furta, "Alhamdulillahi rabbil alamin, she's back." Ya faɗa haka a hankali ne duk suna kuma kallon fuskarta. Yanda take ƙoƙarin buɗe idanun nata, buɗe idanun ta a hankali sannan ta ɗora su akan dukkanin su 'yan ɗakin. Har a lokacin komi komi na jikinta ya ma yi mata nauyi. Da sauri Granny ɗin ta shafa kanta ta ce, "Zara, kin gane ni? Babar kici." Shiru tai tana kallon baban wani iri. Kallon Ammi shi yayi ce, "Ammi, please, a mata wanka da ruwan zafi, ta canja kayan nan, a wanke kan nan nata, sai ku bata tea ta sha. Zan je hospital na kwaso magani na so ne mata treatment. I will tell you everything Gyaɗa mai kai kawai Ami ɗin ta yi tana kallon Fatima ita ma. Da sauri Granny ɗin ganin ya sake zama ne yana kallon ta ta ce, "Wuce ka tafi mana, Imamu." Tashi ya kalli Ami ɗin ya ce, "Ami, car key." Gaban TV stand ɗin ta nuna mashi. Key motar ta ya gani, a hakan ya sa ya ɗauka ya wuce ya fita daga gidan. 11 saura ya shigo gidan da kuma ƙaton ledan magani. Baban shi ya gani da Granny da kuma Amin shi a falo, a hakan ya sanya ya ɗan tsaya yana kallon mahaifin nashi. "Are you standing there? Ka zo ko za ka je ne ka saka mata abin da ya kamata?" Baban ya magana, hakan ya sa ya wuce sama. A ɗakin Granny ya ganta kan gado, an mata wanka, an saka mata dogayen rigar atamfa light mara nauyi na Rayyana ne, tana kuma kwance kan gado, idanunta biyu sai kallon su Rahama take, har a lokacin bata ce musu uffan ba. Ƙarasowa yana kuma kallon su ya ce, "Ta sha tea?" Rahama ce ta ce, "Kaɗan ta sha, ba da yawa ba." Amma kuma amman gyaɗa musu kai yayi dai ya shiga saka mata ruwan, ya yi allurai a ruwan, sannan kuma ya mata wani allura a vein. Ya tsaya cak ya zuba hannunsa a aljihu yana kallon ta kamar yadda ya ga tana kallon shi da idanuwanta da ke rufewa, sannan idanun suka rufe tas. Bacci mai nauyi ne ya kwashe ta. Ya wuce ya sauka ƙasa, kunnen ƙannan shi suka biyo shi waje. Ya samu kusa da kuma Granny ɗin, shi ma ya zauna ya ce, "When did you come back from UK, Granny?" Murmushi ta ta shafa kanshi ta ce, "Na gaji da zama da su ne wallahi. Ni na fi son ƙasa ta Najeriya, I beg. Ciwo ba na kisa ba, sai in lokaci yayi. Na je kwaso magunguna na, zan yi kwana 2, jibi zan tafi Abuja gidan ƙanin babanka. A can zan zauna saboda consultant ɗina ya haɗa ni da wani abokin shi, shi ma kuma bature ne, da zai dinga duba ni a nan Abuja." Gyaɗa mata kai yayi, sannan kuma a hankali ta ce, "Muna jin ka, Imamu, a ina ka samo ɗiyata?" Da saurinsa ya ce, Wai Granny, ita ce Fatima da idan na zo UK kike ce min kin yi kewa, har kika sa na je wani gida a nan Kano, da na dawo na dubo miki su saboda you lost her father's contact aka ce min wai sun tashi?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Ita ce Fatima Zara, diya ga Muhammad. Ina kasanta ne?" Dan ya fara koro musu bayani right from ranar da aka kawo ta hospital ɗinsu tana kuma rashin lafiya, yayi admitting nasu, har zuwa ranaku irin ta yau. Sannan suka girgiza da al'amarin. Abba ya ce, "Na tausaya ma yarinyar nan wallahi. Allah ne ya tura ka exam ɗin nan a Lagos kawai saboda ka ceto ta, amma council exam yawanci ma an fi shi ne a Abuja. Wannan karan ne na ga an yi a Lagos. I'm proud of you, son." Shi kuma babanta, akwai Allah kawai. Cikin fushi sosai Granny ɗin ta ce, "Wani irin akwai Allah, Abubakar? First thing tomorrow is the morning, tunda Allah ya sa ka san gidan Imam, zaka tuƙa ni da ubanka ka kai mu gidan. Ina so na ga Muhammad ido da ido, ya maimaita min abin da ya faɗin maka na gaskatar da ni, dan ni na san yadda yake son yarinyar nan tun tana 'yar ƙaramarta. In ya so Maryam, ke sai ki zauna da ita a nan gida." Gyaɗa musu kai Ami ɗin ta ce, "Insha Allahu." Nan ɗin nan suka ci gaba kuma da hirarrakin duniya. Daga baya Imam ɗin ya tashi ya shiga ya duba ta, har lokacin tana bacci. Sannan ya wuce ya sauko ya masu dad ɗin sai da safe, ya wuce ya koma flat ɗin shi. Washe gari ƙarfe 8 Granny ta shiga danna mai kira a waya. Kiran wayan ya sa ya buɗe ido da ƙyar dan ya gaji, yana kuma dawowa daga sallah asubahi ya koma bacci. Wayan ya jawo ya kara a kunnen shi. A hankali ya ce, "Granny," cike da masifa don tana da fama, sannan tana ta faɗa, sannan ba ta tolerating ɗin nonsense, ta ce, "Ka san dai kai ni da fa ka dai san kai ni da father ka, okay, sorry, ka san dai ni da father ɗinka muna nan muna ta jiran ka." Ajiye wayan yayi da sauri ya sauka ƙasa, sake ɗauro wani sabon wankan yayi. Ya fito shirya cikin wata ash shadda bugagga, ya ɗauki kuma hula ya kafa a ka, ya sanya takalminsa ya fito. Yana riƙe da car key ɗin shi da tun asubahi ya ce ma gateman ɗinsu ya wanke mai. Flat ɗinsu ya shiga, ya ga daga Ami sai Granny su a wajen da kuma alamun sun gama break. Har sun watse, gaida su yayi. Ami ta ce, "Ka je ka duba ta, ta tashi," amma kuma bata kula kowa ba. Tea ma kaɗai ta sha. Gyaɗa ma Ami ɗin kai yayi, ya zo zai wuce zai shiga motar. Okay, ya zo zai shiga motar, ya shafa fuskar kakan tashi Ya ce, "Smile now, Granny." Hararar shi ta yi a ta kalli kuma Ami da ke musu murmushi, ta ce, "Ɗanki ya gama raina ni wallahi kuwa." Cike da wasa Ami ɗin ta ce, "Ba a shiga tsakankaninku ke da jikokinki, mu namu ido ai." Hararan Ami ɗin ta mata ta ce, "Ai dama ba mu ce ku saka ba, ba mu ce ku shiga ba." Dariya Ami ɗin ta yi ta ce, "Me zaki ci da dare?" A hankali ta ce, "Fruit nake so da rana, da kuma da daddare kuma tuwon acca zaki min da miyan kuɓewa ɗanya." Gyaɗa mata kai Ami ɗin ta a hankali ko ta buɗe ɗakin da take ciki ya shiga, babu kowa, ita kaɗai ne. Dan sun ma tafi makaranta Surayyana idanunta biyu tana kallon hannunta kawai, telamo kamar mara lafiya. Ƙarasa bakin gadon yayi ya zauna a hankali, sai kuma ya ɗauki stethoscope ɗin shi da ke kuma gefen gadon ya sanya, sannan ya duba ta tare da cire drip ɗin ya makala mata wani. Har a lokacin hannunta take kallo, ko motsi ba ta yi da ido. Ya yi allurar cikin ruwan, sannan kuma ya tsaya jim yana kallon ta, sai kuma a hankali ya tsuguna ta yanda fuskar shi zai dinga ganin kyawun idanunta. Murya can ƙasa ya ce mata, "Hey Fatima." Sai kuma ya shiru ganin bata bar kallon hannun nata da take ba. Hakan ya sanya ya ɗaura hannun shi a hankali kan inda kuma take kallon hannun nata. A hankali ya ce, "Na san you can hear me perfectly fine, don yanzu nan yanzu you are fine and you can see me. I want you to know that all of us here will support you. You have a full family a nan, ‘yan uwanki, yaranki da za su taimaka miki. Kin dawo daga cikinmu. Babarki is here as well, I'm sure kin ganta. Just take your time, process all this emotion. Ki manta da duk wani abu da ya same ki a baya. Ki ɗauke shi a matsayin ƙaddara, sannan kuma ki gode ma Allah and move on. Ke ma ki fara makaranta kamar su Rayyana and Rahama. You are free now, Fatima. You can do anything you want. You have your life, so on, so on it. Ki tashi and be free. You have three sisters already a nan, and let's go up the fast. Now ya kamata kuma kina farin ciki, kar ki bari emotions ya riƙe ki na past ɗinki, okay?" Ya magana yana kallon ta, har a lokacin tana nan yanda dai take ba tare da ta yi motsi ba. Gently ya sauke hannun shi daga kan nata hannun, ya juya ya fita a hankali tare da kuma rufo mata ƙofa. A falo ya sami Granny da abban shi, Amina kicin da 'yar aikin su. Ya ce, "Mu tafi." Gaba ɗaya suka tafi, suka biyo shi a baya suka shiga mota. Ya ja sa zuwa unguwar su baba. Har ƙofar gidansu suka fakin, dukkan su su ukun suka fito. Daidai lokacin wani yaro ya fita daga gidan, da sauri Granny ta tare shi ta ce, "Kai, je ka ce ana sallama da Malam Muhammadu." Da sauri yaron ya ce, "Baban su Habib?" Yana mai kai Dr. Imam ɗin ya yaron ya juya da gudu ya cikin gidan. Ba a wani ɗauki lokaci ba sai ga baba ya fito, ya ci gayu, abin shi ya yi kyau kamar ba shi ba, yana sanye da jallabiya fara mai kyau yar kanti. Ganin Granny ya sa ya buɗe idanu cike da mamaki, ya ƙaraso wajen ya ce, "Hajiya, marhababin da su, lale lale." Murmushi sosai Granny ɗin ta mashi ta ce, "Malam Muhammadu, daman rai kan garai." Da sauri ya ce, "Aiko na kira ki baya shiga." A natse ta ce, "Wani ciwo na yi da aka hana ni amfani da waya kwata-kwata." Asha, Allah ya sawaƙe. Magana yana ba ma Abba hannu. Yana kuma kallon Dr. Imam irin kallon ba na gaya maka kar ka ƙara zuwa gidana ba. Ganin kallon yasa ta ce, "Jika na kenan Imamu, ga mahaifin shi nan." Ta nuna baban shi ta ce, "Da shi da ƙanan shi na Abuja, sai kuma 'yata da ke UK ne Allah kuma kaɗai ya ba ‘yata da ke UK ne da Allah kaɗai ya bani a duniya. Wannan ma a Abuja suke, ai ka tuna lokacin yadda nake yawan zuwa Abuja, ba su wani daɗe da dawowa Kano ba. Asibiti baban shi ya buɗe a nan. Idan kuma ina Abuja ina gidan ƙanin shi ne, ka san kuma an hana ni zuwa ni kaɗai saboda ciwo." Gyaɗa mata kai baba sai kuma ya murmusa ya ce, "Bismillah ku, ai ba na bar ku a nan ba tsaye ba ko?" Yayi cikin gidan suna kuma biye da shi har zuwa falon shi. Har zuwa falon shi da babu kowa, gashi nan a gyare kamar ya sani. Yanzu nan ya gama gyarawa don ya tsani datti. Yara kuma duk sun tafi aiki banda kuma Abida da ke bacci da mamanta a ɗaki. Granny ne ta bi shi ta shiga falon. Abba da Imam suka tsaya, kasancewar su maza. Dole sai an ba su izinin shiga ai za su sa nasu shiga.
Da sauri Abba ya ɗaga labule ya ce, "Ku shigo don Allah." Salama Abba ɗin ya shiga tare da Imam ɗin, suka samu waje suka zazzauna. Shi kuma Baba ya shiga ciki da sauri ya ɗan daddaki mama da ke bacci tana sanye da doguwar riga, ya ce, "Tashi Rukayya, mun yi manyan baƙi." Da sauri ta nuɗe idanunta, ta buɗe idanunta ta kalle shi. Murmushi ya mata, ya ɗauki hijabi ya bata, ya ce, "Hajiya ce da ta taɓa bani a caɓa ne aikin gane ta ko lokacin da muna amarya da ni da ke da Fatima, muna kuma zuwa wajenta." Ɗaure fuska ta mautai ta ce, "Babar Fatima, Babar Fatima?" Da sauri ya ce, "Eh." Kwafa ta yi ta nuna shi da yatsa ta ce, "Saura in ga an maka maganar Fatima ɗin ka faɗi abin da bai kamata ba." Ɗaura fuska ya ce mata, "Na ce ki daina min magana yarinyar nan." Murmushi ta tare da sauke ajiyar zuciya, ranta fes, ta karɓi hijabi ta saka, sannan kuma ta sauka daga kan gadon. Suka fito falon, mama tana kwasan pure water a hannu cike da kuma kunya kamar na gaske. Mama ta ce, "Wa nake gani haka, Babar Fati? Ido kan garai dama." Murmushi mama ta mata ta ce, "Ruƙayya." A natse ta ce, "Na'am, ina wuni, ina gajiya?" Sannan kuma ta gaida su Abba ɗin, ta ce, "Ga ruwa ku sha mana." Duk suka ce sun ƙoshi. Sun gode akai akai, sun gode kuma sai aka yi shiru. Sannan a natse ne Granny ɗin ta ce, "Malam Muhammadu, wata magana ce muhimmiya ta kawo ni wajenka." A natse ya gyara zaman sa ya ce, "To, to, to, ina jin ki Hajiya." Gyara zaman glass ɗin idanunta ta yi da ke ƙara mata ƙarfin gani, sannan ta kalli Baba ta koro mashi bayani tun daga farko har ƙarshen wanda Imam ya faɗi mata. Sannan ta nisa ta ce, "Duk da abin da su mutanen Lagos ɗin suka ba ma Imam labari, ka ce ba ka son yarinyar da still yanda ka faɗi ma Imamu ɗin shi ma da ya zo neman ta, shi ya sanya ni ma na tako takanas ta Kano don na zo na ji da kunne na, don yanzu a haka ‘yarka na gidanmu babu lafiya, kuma a yanzu babu abin da ‘yar take buƙata irin ku iyayenta after wahalar rayuwa da ta sha a 'yan watannin nan na kimanin watanni 6 da ba ta gida, ko ba haka ba?" Tunda ta fara magana take kallon Baba, ganin yadda ran shi ke neman yake a ɓace, ya yi kinin kinin da rai daga fara ambatan sunan Fatima da ta yi har ta gama ma. Kasa magana ya Granny ɗin ta ce, "Ka yi shiru." Cike da rage murya, trying to suppress his anger, ya ce, "Hajiya, mun daɗe muna tare kuma kin san ina jin magana ki ko? Amma kin ga wannan yarinyar da kike magana, ni fa ba 'yata ba ce. Kawai na gaya miki 'yata ce saboda ni na tsince ta ne da bom. Na tsince ta ne da bom ya tashi a garinmu, na ganta tana walagigi akan titi, amma ni dai ba 'yata bace ba." Da sauri Granny ɗin ta ce, "Me kake cewa haka ne? Idan ba kai ne ubanta ba, waye uban nata, Malam Muhammadu? Kamannin da kuka yi da ita fa?" Cikin ɗan fushi ya ce, "Kama ai ta Allah ce. Na taimaka mata ne, na kuma bata abinci, na bata sutura tun tana yar mitsitsiyarta. Ai kam za ta iya kuma kama da ni. Ni wallahi Hajiya, ko kaɗan ban son in ji kina ambatan sunan yarinyar nan fa." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna